Dalilin da yasa na bayyana sirrin gidana duk da na san ban yi daidai ba. Adam A. Zango ya sake magana. Tun bayan da jarumi Adam A. Zango ya bayyana matsalolin da suka bujuro a zamantakewarsa da iyalinsa da ake ganin ya rufe ƙofa da ita bayan aure-aure da ya yi a baya, ba a dace ba, wanda a ƙarshe ake masa laƙabi da mai aure saki. Mutane sun yi ta tofa albarkacin bakin su yayin da wasu ke ganin rashin dacewa abin da ya yi, wasu na ganin hakan da ya yi daidai don ya kauce wa zargi, domin a san ba haka kurmi yake rabuwa da matan ba sai da dalilai. Wani da sakin matar tasa kawai aka ji ba wannan ba, da zagi da tsinuwar da zai sha sai Allah.
Babu wani mutumin da yake social yake duniya yake yin aure ya ce ya zauna da matar shi ba su samu matsala ba, amma ana rufe abin a gida ne. Ku yi kayan ku a inda kuka yi ku gama a wajen. Akwai wanda yake auri sakin da kai baka isa kai ba. Wani ya auri mata sun fi 30 mun san su, wasu sun aura sun saka sun aura, amma duk duniya ba wanda ya sani, asirin sa a rufe. Amma kai da kanka ka fito kana tona wa kanka asiri saboda kana neman yaddan mutane ba yadda Allah ba, wannan kuskure ne. Abin da kake yi, duk wanda ya ga maganganun da kake ya san kana gudun maganan mutane ne, kana koran bakin mutane ne, ba ka yadda da ka nemi yaddar Allah ba yaddan mutum ba. Dan adam ba zai ma komai ba, wani ya aura maka ita.
Ganka ya ce maka aure saki, ai ka gane wani abu, ai shine a ƙasa. Ka san me yasa? Saboda na farko dai tun kana cikin mahaifiyarka Allah ya riga ya zana maka kuma ya kaddara maka iya adadin matan da zaka aura. Kuma Adam ba za ka mutu ba sai ka aure su. Wallahi Adam, wallahi ko kabari ka shiga sai ka aure su. Ka fahimce ni ai. So ka yi haƙuri da wannan kalma da ake faɗa. Masu faɗa jahilai ne wanda ba san ƙaddara Allah ba, kuma wanda ba su fahimci aure ba, wanda ba su fahimci rayuwa ba. Abubuwa da dama sukan sa aure ya kasa zaunawa guri guda, amma mutane ba su fahimci haka ba. Kullum concept ɗinmu shine a yi haƙuri, a yi haƙuri, a yi haƙuri. Kamar yadda ka faɗa, za ka zauna ka sa kanka a cikin depression ne saboda mace.
A karo na biyu, jarumin ajiya ya fito ya sake magantuwa, inda ya bayyana dalilinsa na fito da matsalar gidan nasa, duk da ya san hakan da ya ba daidai ba ne ba. Kuma mutane da dama sun yi kiran shi har da malamai da abokai sun gaya masa rashin dacewa abin da ya yi. Amma jarumin ya bayyana kafin ma ya yi bidiyon ya san abin da zai yi ba daidai ba ne, sai dai ba shi da zaɓi ne. Zango ya bayyana ya kasance babu gidan jaridar da za su yi hira da shi ba a masa maganan nan ta aure sake ba, wanda kuma shi ba ɗaya yake da sauran mutane ba a matsayinsa na mai ɗaukaka. Hakan ne kawai zai rage masa raɗaɗin abubuwan da yake dannewa. Wanda a cewarsa ba don ɗaukaka ba ma, da tun matarsa ta farko ko ta biyu bai rabu da ita ba, yana nan tare da ita har yanzu. A ƙarshe Zango ya ƙare da cewa idan har Allah ya sa an daidaita, haka ya fi so, in kuma ba a daidaita ba, ba yadda ya iya. Kana ƙarshe ne magafar waɗanda suka ji haushinsa kan wancan bayani da ya yi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. A maganganun da zan yi ba su da alaƙa da maganganun da na yi jiya. Dan tsokaci ne kawai zan ce akan mutanen da suka yi bayanai akan wannan abin, kowa fahimtarsa daban. So abokaina, wasu daga cikin abokanaina sun kira ni, wasu ma mun haɗu da su, ‘yan uwana, kai har malamai akwai wanda aka haɗa da su kuma suka yi min nasiha, suka nuna min cewa ba daidai ba ne, a gyara. So kafin yi maganganun jiya, tsakanin da Allah na san cewa ba daidai ba ne. So amma ni ɗin ne Adamu Zango, ba daidai nake da kowa ba. Idan akwai wanda irin waɗannan abubuwan da suke faruwa da ni a gidana zai iya jurewa, to shine mutumin da ba shi da ɗaukaka ta fannin harkar fina-finai ko kuma malanta ko siyasa, don duk waɗannan hanyar ɗaukakar kusan iri ɗaya ne. So wanda matsalarsa ba ta tsallake cikin gidansa zuwa unguwansu ba, ko ni ne, lazim ba zan yi magana a ko'ina ba ma, ba ma social media ba. Kai babu mamaki ma banda wannan ɗaukakan nan, ba mamaki matar da na aura ta farko ko ta biyu da yanzu har yanzu tare da ita nake. To amma problem ɗin a nan shine kallon da ake yi min. Na sani ban isa in wanke kaina a gurin wanda baya sona ba, ban isa ba, amma ina da hanyoyi da zan iya taɓuka wani abu domin ya rage min zafin da nake ji ko abin da nake fuskanta. Saboda wannan kalmar da nake muku magana a kai, a Najeriya kai duk ƙasashen da na je, in dai zan je gidan rediyo ko ɗan jarida zai zo ya min Tambaya sai ya sako wannan maganar a ciki. So ta yaya za ta iya barin zuciyata ko kuma kwakwalwata kullum ana maimaita min abu ɗaya, kuma ba zan iya fitowa, ba zan iya faɗa ba, babu wani abu da zan iya yi saboda ba daidai ba ne in riƙa ba da labarin gidana. So amma kamar yadda na faɗa, ɗai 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 mata har bakwai, babu wani mutum da zai yi min uzuri a duniya tsakani da Allah, sai Allah subhanahu wata'ala wanda shine ya san komai. So wannan dalilin ne yasa na yi magana domin mutane su fahimci cewa ba daidai nake da sauran al'umma ba, ni ɗan fim ne kuma na idan kuma Allah bai kaddara cewa za mu ci gaba da zama da ita ba, ai babu yadda na iya, ba yadda na iya. So a gafarce ni waɗanda suka ji haushin wannan abubuwan da na faɗa, wanda suke ganin cewa ba daidai nake faɗa ba, to afuwan, a gafarce ni, saboda ɗan adam goma yake bai cika, a tara yake bai cika goma ba.
Sai dai daga ɓangaren matar tasa, saɓanin rubuce-rubucen da aka ga tana yi da fari na nuna kamar zangon da ke yi wa shagube. Yanzu kuma an ga tana wallafa rubuce-rubuce na soyayya da godiya ga Allah da ya bata miji na gari, gami da wallafa hotunan hannun namiji riƙe da mace da ke alamanta ma'aurata. Da fara Safiya ta wallafa rubuce-rubuce irin wannan da take cewa, kasancewa kana son su ba shi yake nufin zaka zauna komai matsatsi ba. Kana a nan kuma ta wallafa cewa, ka yadda da gobanka, abin da ya riga ya wuce ya riga ya wuce, ta yi alamar rawa. A nan kuma take cewa duk abin da kai shi za a yi maka, ko da mai kyau ne ko akasin haka. Sai daga bisani aga tana wallafa wa'annan na soyayya, inda a wannan ta rubuta cewa ban san mene ba da na cancanci samun ka, amma ina godiya. Kana ƙasa ta rubuta alhamdulillah. A wani rubutun kuma take cewa addu'o'i na cike suke da sunayenka, sannan kuma na san Allah zai amsa kwana kusa. A ƙasa ta rubuta insha Allah. Don muke ganin da yadda Allah ma'auratan za su samu daidaito. Tun dai sashen tsokacin ta suka cika da maganganun masoya da ke mata magiya da ba da baki kan tabin mijinta, aure ya fi komai da sauran shawarwari. Da fatan Allah sa ta yi amfani da su ya kuma ƙara daidaita tsakaninsu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil.
Ina masu fama da matsalar sikila, watan borin jini, Kashiful Alil sun yi bincike tare da samar da magunguna ga masu wannan larura ta sikila. Za su yi amfani da shi kuma a dace, kamar yadda wasu da dama suka yi, suka ji daɗin magungunan wannan cibiya. Su ma ma'aurata da suka yi aure tsawon lokaci ba tare da samun rabo ba, bayan ziyartar wannan cibiya, kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Binciken cibiyar ta gano manyan matsaloli har guda 20 da ke faruwa da lafiyar mutanen da ke da ɗabi'ar biya wa kansu buƙata ta ɓangaren sha'awa, wato istimina'i. Domin wannan ɗabi'a ta biya wa kai buƙata kan haifar da rashin haihuwa ga masu aikata ta, daga kan maza har zuwa mata.
Cibiya ce da ta ƙware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman Bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas, cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road, cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura, daidai Riyadul Qur'an, cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP, cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12, kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya, layin kan wuri, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, Benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor, bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.